Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Abokin babanki?
Ummita fa fyaɗe aka yi mata.
Kai? Wa ya gaya miki?
Mama.
Fyaɗe?
Fyaɗe aka mata. Ummita ne ta sanar min da kanta, ta ce abokin babanta ne ya mata fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai mun shiga uku mun lalace, wani duniya na za ta je da mu haka. Subhanallahi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah.
Hajiya Binta, an gaya baban kuwa?
Eh, yanzu kawu ya tafi da 'yan sanda, an je a kamo shi.
Amma dai ba kama shi za a yi ba ko?
Wallahi mama, a kama shi ko ma me za a yi mishi a yi mishi. Nazifi ya cuce ni, ya zalunce ni. Wallahi Allah ba zai bar shi ba sai ya ga ƙarshen shi wallahi.
Haka yake.
Kane Bilkisu.
Bilkisu. Ki rage wannan kukan da kike tun ɗazun ki daina wannan kuka. Ciwo ba kuka ba zai haddasa miki da wata matsala a cikin zuciyarki. Ba ci wannan jarrabawar.
Wani irin bala'i ne wannan mara irin bala'i.
Ƙarshe kenan dai a musiba fyaɗe ba shine ƙarshe. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Allah ya isa, Allah ya isa.
Abin ne abin takaici. Dole ne Bilkisu ta yi kuka.
Allah ba mu yafe, Allah sai mana hisabi wallahi. Ya haƙuri. Kai.
Allah ya baki lafiya Ummita.
Ya sarki Ummita. Allah ya baki lafiya.
Kai jama'a. Anya ku da zifin mutum ne? Na ga gaba ɗaya ba shi da lissafi. Allah wallahi.
Malam Nazifi, remove your glass. This is not your home. Ba gidanka ba ne nan. Kana police station ne. So we have to obey our rules and regulation. Ina so ka gaya mun. Kuma duk abin da tambaye ka gaya mun gaskiyar abin da nake so in sani. Wa kake tunani a cikin mutanen da ka sani ko abokanka ko mutanen da suke within your environment kake tunanin ya kashe maka ya?
Ai, ni ina da doka ma a gidana, ba kowa ne yake shiga ba. Banda Ado abokina, ba na ji akwai wani mutum ko wani mahaluki da yake shiga gidana. Ado ne kaɗai yake zuwa gidana.
Ya za a yi mu samu Ado abokinka yanzu? Muna son ganin sa. Ko kuma ka ɗauko wayarka yanzu ka kira shi, muna buƙatar sa.
Ranka ya daɗe, wayar tawa babu credit a ciki, amma Ado ai baya zuwa ko ina. In aka je gida za a same shi. Ko yanzu aka je gida Ado yana nan.
It's okay.
Ranka ya daɗe, ya kamata a sa shi a gaba a je a nemi wannan Adon.
Inspector.
Yes, sir.
Abin da nake so da kai, ku tafi da shi, ku je kan kanta, ya faɗi address ɗin da Ado yake, ku sa shi a gaba, duk inda Ado yake, a taho da shi station ɗin nan. In kun ga dama za ku iya zuwa with uniform, in kun ga dama za ku iya zuwa off mufti. But I need Ado a kawo shi.
Okay, sir. Sergeant, ta sake sir.
A'a, ranka ya daɗe, dan Allah ina neman alfarma guda ɗaya. Ko da za su tafi da ni, kada su tafi da ni da uniform irin wannan.
Kai, mu za ka gaya aikinmu ko mu za mu gaya maka aikinmu? Ba kai kake aikinmu ba, mu mun san irin techniques ɗin aikinmu, mun san kuma ta yadda za mu tafi da aikinmu. Don haka, don't ever put your mouth on our duty. Kar ka sake ka saka bakinka. Ku tafi da shi.
Okay, sir.
Amma ranka ya daɗe, ko ba zan aikin ba, ai amma abu ne da za a duba.
Get out!
An ci min mutunci.
Shut up, my friend.
Inspector.
Yes, sir.
Ba wannan kuna da hankali? Ka auri mata, ka kashe kuɗinka, ta zo gidanka, ta yi maka ciki, ta haifan maka ‘ya, ka zo ka ɗauki nauyin jigila-jigilar wannan ‘yar. Sa'ilin nan a yanzu a ce har an samu wani irin wannan matsalar kuma ko a jikinka?
Ai wannan is against our tradition and culture and Islamic. Wannan ai ya saba da ka'idar addininmu da al'adarmu. I don't know what to say. This is nonsense.
Gaskiya sa bai da cikakken hankali, domin mun bibiyi labarinsa. Ya sha aikata irin waɗannan laifuffukan ya kwana a ciki.
Yes. By the way, seeing he can make it. Amma abin da nake so da ku, ku je yanzu ku sassa shi a gaba. Lallai lallai ya ba da full address na shi wannan adan da yake magana. Kuma ku tabbatar da cewa kun je kun kamo wannan adan kun dawo da shi cikin station ɗin nan right now. It's an order.
Okay sir.
You can go.
Allah ya ma aiki.
Thank you, Amin. Kai, mutane ko a rayuwa suna da hankali? Allah ya baka irin wannan ni'imar ka guje ta? This is nonsense.
Ina za ka?
Lafiya lau nake me? Na fito ne kawai zan nan koma, laifin me na yi?
Ba ka da gaskiya, yasa gan mu za ka.
A ba wani abu, a ƙofar gidana ne kawai, ni na fito ne kawai in dan koma gida.
To bari idan mun kai ka za ka je ka ji laifin.
Ha, me na yi? Babu abun da na yi, ku kama ni ku tafi da ni, ai ina nan daram a ƙofar gida, ba wanda ya isa ya tafi da ni.
Haka faɗa?
Yi ba in ka zan je. Ayyo Allah, kamar ni, kamar ni. Ayyo Allah, ayyo Allah.
Sajam, butin ne.
Wai Allah, ya Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Afa.
Ki cincin ɗin kamara. Ki. Ga mu mun dawo.
Sannun ku da zuwa afa. Ko me kike ta murƙusa ne ba ki rabu da ciye-ciye bari kawai.
Mu da muka ɗan fita ciye-ciye ba dole baki mu ta tauna ba.
Lalle dai ka. Wai kuwa kin kira shi ya ɗauka?
Wanda na dinga kiransa, na dinga kiransa bai ɗaga waya ba. Na kira shi ya fi so shurin masaki bai ɗaga wayan nan ba.
To ina jin fa sun kulle shi.
Akan me za su kulle shi? Me ya masa da za su kulle shi? Ai babu wani dalilin da za su kulle shi.
Abin da nake so da ke, in za a saki kuɗi, a saki kuɗi a fito da mutumin nan. Idan muka je na magana yarinyar nan, wallahi sai sun kulle shi. Kawai mu je mu nemo kuɗi, mu je mu kashe kes ɗin nan.
To ni yanzu anti ina na ga kuɗi. Kuɗin nan ina zan samo kuɗin nan? Wanda fa zai ba da kuɗin nan fa shi aka kama. To ina zan ga wasu kuɗi yanzu da zan bayar?
Haka zaki ce, ai ku ba ku da hankali. Haka suka kashe muku uwarku amma ba abin da kuka iya, to wannan ma ba abin da za ku yi.
Da kenan, amma ban da yanzu. Wallahi yanzu sai na ɗau mummunan mataki a kansu.
Kin san abin da nake so da ke? Mu je station ɗin. Mu samu mu masa kutukutun da za a ɗauke shi a kai shi gidan yari.
Kuma kin ga idan wayannan tsinannun ƴan uwan nashi suka ji.
Allah kyauta. Yaya?
An Bashir, ka san wai cewa sawa aka yi a kashe ka?
Ban gana na kake maka a wanda to shikenan. An ce a kashe ni, waye ce ta kashe ni ita Safiyar?
A? Tsohon saurayin Safiya mana.
Tsohon saurayi. To kai banda abinka, Safi yadda ka mai aure ba ta da saurayi, ba ta kula kowa a duniya sai ni kaɗai. Ina ta ga saurayin za ta hadda zai sa ma ta kashe ni. Kawai dai wannan maybe wani kanzon kurege ne ake gaya maka.
Ba za ka gane ba. Watan akwai wata yarinya da take yawan kira na tana cewa tana so mu haɗu da ita. To ni kuma a lokacin da a tunanina irin sona take shi yasa nake ta kakkaucewa. Ashe maganar da take so ta gaya min kenan. Abin ya ban mamaki.
Matukan bari ya kama da mutum.
Magana ka akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Amma koma menene, idan ta jima za a gurin 'yan sanda za ta yi bayani. In ta ji duka ta ji jibga, za ta saki baki ta faɗi magana.
Ka san menene? Idan har ma ba haka ba ne, ya aka yi har ta zo maka da ciki gidanka? Ta ina kuma ta zubar da shi? In ba dan shi wancan tsohon saurayin nata ba.
To, magana ka haka take, magana ka tana kan layi. Tashin hankali.
Ni ka gane ko? Saboda irin wannan abin ya sa gaba ɗaya na tsini aure ma, na tsini ma mata gabaki ɗaya wallahi.
Kai da Allah kaga kai matsala ce da kai. Shikenan dan ni Safiya ta mun wannan abin, kai ma an gaya maka duk mutum da zaka aura haka ta maka, ai ba daidai ba ɗaya suke ba. You know?
To haka ne, amma abin ne abin tsoro, Bashir.
Abakar, ka san Allah auren ka kai ma ya dan sa'a ne.
Kai ma ɗan sa'a ne.
To ba abin da zai faru da kai, nothing will happen, okay? Allah ya kai mu lokacin auren ka mu sha buduri. Amin ya dama maka ce ba za ka aure ban ba ka aure ba, to haka za ka zauna? Kai. Allah ya sa mu dace.
Mama, na kira yaya tun ɗazu, amma bai ɗauka ba.
Tun da ya tafi bai dawo ba?
Bai kira ba mama, gashi kuma lokaci yana ƙurewa.
Hajiya, sannu. Lafiya mai jiki?
Ya mace haske samun ya mace bai.
Sannu ko? Ya jiki?
Allah ce wasu ba su.
Hajiya, ina ɗan sandan da kuka zo da shi?
Sun fita za su taho da baban yarinyar da abokanansa.
Babanta da abokan shi kuma? Me kuma suka yi?
Yarinyar ta faɗa da bakinta, ta ce su suka mata fyaɗe.
Ai ba a ɗaukan zancen patient tana cikin raɗaɗin jinya. Dole sai an riga an ɗan jirawo ta samu lafiya tukunna sai a yanke hukunci.
Kin gani ba? Sai da na gaya miki kar a kama Nazifi, kar a kama Nazifi, amma kuka ƙi saurare na.
Ai wallahi sai an kama shi, ko ba dan ya sa mata wannan aikin ba, wallahi ko dan wulaƙanta Bilkisu yake, na rantse sai an kama shi, wallahi sai an ci mishi mutunci. Haba, wulakancin ya isa haka. A'a.
Wannan dan kansa kuma shi da Allah.
Mama, kar ki manta fa. Ummi ta mace ce. Abin ba zai tashi mata ciwo ba sai sanda ta tashi yin aure.
Haka ne Bilkisu, amma kin ga ki bar wa Allah komai, komai zai wuce. Ba abin da ya zo da zama.
Allah ya kawo mana mafita.
Wataran sai labari.
Haka ne.
Kamar ma ba ai ba za mu ji.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Magana mai yinta mai kunya.
Dakata ku, dakata ku.
Mama zai kashe ni.
Kai? Ka santa ne?
Ah, ni ban san ta ba, ma taɓa ganin mai kama da wannan ba ni wannan.
To amma ka ji irin furicin da take yi a kanka. Tana cewa za ka kashe ta, za ka kashe ta. Ka gaya min gaskiyar lamari.
Wallahi wannan da kake gani yallaɓai, zafin ciwo ne irin ɗan aljannin nan da yara suke yi da Wayo kamar wallahi ban san ta ba.
Ka ƙarya.
Ai ban san ta ba wallahi.
Yallaɓai, don Allah fita da shi. Tsorata ta yake yi.
Ba damuwa, mu je ofis.
Mama, wannan mutumin irin halin Nazifi gare shi. Ki duba shi yadda ki gan shi mana.
Wannan garjejen ƙaton.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Kai, yanzu ka girman ka da hankalinka kamar ka, me dalilin da zaka je ka wa 'yar mutane fyaɗe? Saboda kai baka taɓa aihuwar 'ya mace ba, shine zaka je ka sami 'yar mutane ka mata fyaɗe ka lalata mata rayuwa. To ina mai tabbatar maka da cewa ba za mu baka haka ba wallahi. Dole sai mun yi rubutu a kanka, kuma sai an tura ka kotu, kotu ta ɗau hukunci daidai gwargwadon abin da kai. Na gaya maka wannan.
Wallahi yallaɓai, wallahi ban mata komi ba, babu abin da na mata yallaɓai.
Haba Bello. Mene ma kai mun wannan cin mutunci? Bayan bita da kulli da ka dinga yi mun, amma duk da haka bai ishe ka ba sai da ka lalata min ya.
Ok, Nazifi, yarinyar da kake karɓa a matsayin yarka shine yanzu kake ƙoƙarin karɓar ta a matsayin yarka kenan? Na san dalilin karɓar yarka. Ok, so kake ka tona min asiri. To billahi lazi la ilaha illa kun ka tona min asiri. Na san komi, ni zan tona maka asiri.
Ko ma me za ka faɗa ka faɗa. Wannan san ranka ne jama. Kuma wallahi tallahi bari ka jin gaya ma, baka isa ka ɓata min suna ba.
Kai da Allah rufe mana baki.
A'a. Ba shi faɗa. Ƙila mu samu wata ƙulalliyar magana wacce muke buƙata mu sani. Kaga daga nan sai mu san menene matakin da za kuma ɗauka. Ba shi faɗa, ci gaba da maganar ka.
Wallahi tallahi yallaɓai, ba wata magana komai sai maganar kawai da aka faɗa, ba na son yarinya, na ƙi karɓar ta a zuciyata. Wannan shine.
A ka ƙarisa mana, ka ƙarisa maganar da kake so ka faɗa. Yallaɓai, ai yana jin ka.
Bello, wace irin magana kake? Wani irin sharri kake bina da shi ne? Wannan abin ya ishe ni wallahi tallahi yallaɓai. Wannan abokina ne, na fi shekara 3 ban gan shi ba. Kuma wallahi tallahi ban ga wata alama da za ta nuna ba shi ne ya aikata wannan abun ba.
Ka ce mun mugun hali ko? Na ji, ba zan cire kaina ba masu mugayen hali. Yallaɓai, na rantse maka da Allah wannan abokin na ba shi da imani, azzalumi ne, mugu ne. To, kafin na faɗi abin da ya faru akan wannan yarin, yallaɓai, don Allah ka saurare ni in ba ku labarin duk abin da ya faru, labarinsa, don Allah don annabi. Yallaɓai, wannan mugun da kuke ganin sa Nazifi, na rantse da Allah sai da yawa 'yan mata ɗaɗɗai har guda 5 ciki, da akwai guda ɗaya ma a ƙoƙarin sanadiyar zubar da ciki kashe yaron, ita ma ta mutu, Allah ya kama ta. Wallahi yallaɓai, yadda wannan Nazifin yake cin mutuncin 'ya'ya mata ya isa ya tabbata cewa wannan abin da ya faru shi zai iya yi da kansa.
Ok. Wannan shine excuse ɗin da ya sa ka kashe min 'yata ta ciki na kawai dan newa 'yan mata ciki? Yallaɓai, wallahi azimu ban san abin nan da yake faɗe ba, sharri ne. Wallahi sharri yake min.
Wallahi yallaɓai, shi da kansa in ka buɗe ƙirjinsa ya san cewa ba ƙarya nake masa ba. Dan ni ina da ƙwaƙwarar hujja. Shi wallahi idan ka je gidansu yallaɓai sai ka samu 'ya'ya guda 3. Wa'annan 'ya'yan duk ba da aure aka haife su ba. Wannan da kake gani 'ya'yan shegu ne wanda iyayensu can matan sun ce ba za su karɓe su ba. Sannan shi aka kama su ya riƙe su, a je a duba gidan. Wallahi yallaɓai, wannan ba halayya ta bace, ko in goma ka je ka tambaya. Wallahi yallaɓai bari ka ji. Wallahi Nazifi ne shi ya bani wannan aikin, na rantse maka da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa. So, lafiya lau. Ina fata dai ba wani laifi na yi ba ne yanzu ka zo ka min gargaɗi ko?
A'a, ba wannan maganar ba ce. Abin da ke tafe da ni kana ji, wani aiki na zo kai min in biya ka. Da Allah, you understand me, aiki ne na zo da shi mahimmanci nake so kai mun in biya ka.
Wannan wani irin aiki ne da kake tunanin cewa har za ka biya ni yanzu?
Aikin da nake so kai mun kana ji, wannan yarinya ta wajena, ita nake so ka kai min ita gidan marayu.
No. No.
Na san cewa a gwamnatance dole za su kula da ita. Da Allah ka kai min wata mummunar fahimta, da Allah ka gane ni. A kai ta can kaga za su fi kulawa da ita.
To, na san duk wannan abin da ka lissafo zan iya maka, amma gaskiya sai ka canja halinka. Kuma zan sharɗanta maka dokoki, har idan ka karya wa'innan dokokin, wallahi Wallahi sai na tona maka asiri.
To ai kan ma ka faɗi hakan. Ai ganewa cewa ba na so in karya dokokin shi sa na zo gare ka. Kar zuciya ta ɗibe ni in je in kashe yarinyar nan da hannuna. Kaga matsala kenan. Shi sa na dawo gare ka mu rufa junan mu asiri da ni da kai, na san za ka yi mun. Dan Allah kai mun wannan alfarmar. Dan Allah kai mun. Kakka ce wani abu, kai mun alfarmar nan dan Allah.
To shikenan. Za a yi insha Allah, Allah su yarda.
Yanzu nawa zan baka?
A'a, ba na son ko sisi, ko ka ɗauki wata ƙadara ko wani abu ka bani, ba na son ko kwabo. Ni dai in dai har ka canja halayenka, ka zama mutum nagari, zan maka shikenan.
Gaskiya fi sabilillah ba abin da zan ce. Ko yanzu maganan da ka faɗa na san kai mai ƙaunata ne. Ban taɓa tunanin kana ƙaunata haka ba. Ado ne yake bani shawarwarin banza da na wofi wallahi.
Haka ne.
Yake sa nake jin haushinka.
Ado shi ne.
Wallahi Ado ne.
Daga ina ki haka, ina za ki je?
Makaranta zan je.
Ha, to ya na ganki a ƙafa za ki tafi?
Abanmu ne ya ce wai ba zai ɗauke ni a motarsa ba, wai na yi girma ƙanina zai ɗauka.
Allah sarki. Sannan kin ji ko? Ba komai, zo mu tafi, zo ni in kai ki. Zo na kai ki.
Ummarmu ta ce in daina hawa mashin ɗin wani a waje.
Mita kenan. Ai ni ba irin wanda ummanki suke take bayani ba ne. Ni ai abokin abbanku ne. Abokin abbanku? Abbanki ne. Zo mu tafi kawai, kada ki samu dama, kin ji ko? Yawwa. Kin zauna ko? Ta kin.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke ƙeta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.